Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
YMS Productions Nigeria Limited. Sai na kashe ta.
Wani shin yara zancen tafiya shopping din ne ko an fasa?
A'a, ba fasa ba, za mu je.
Ko ba ka ba ne? Wasu na idan dai ba za ku bani ku gaya mun gaskiya Hassan.
Hajiya.
Ibrahim.
Hajiya, ba wani ma Hajiya Zainab. Wallahi tallahi da ke da liman da ladan sai ni ajalin ku na rantse da girman Allah.
Ibrahim, lafiyar ka me yake damun ka? Yanzu Ibrahim ni za ka zo ka jefa da kuɗi in baka kyauta kuɗi ka jefe ni da su? Me ya faru?
Haba yaya, ai ko hauka kake bai dace ka gwada haukaka akan mahaifiyar mu ba.
Kan wata ki bari kawai, amma na rantse da girman Allah sai ni ajalin Zainab. Ba Hajiya ba Zainab.
Zainab?
Gaskiya ƙwayar da ya Ibrahim yake sha ta masa yawa ƙwaƙwalwa, gashi nan ta hauka.
Dalla gafara can, ba shi da yake shan ƙwaya ba, sai dai in kai kake shaye-shaye kake shan ƙwaya.
Ke yaushe na fara wasa da ke da har zan rinka faɗan magana kina mayar mun?
Dalla ta ni ku saurara mun kun ci ko? Ku bani in ji da abin da yake damuna. Ibrahim.
Wato ku kun ga wannan zaman namu dai ba zai yi ba. Ya kamata fa a ce muna da wani abu ne. Tunda ba wani contract a ƙasa, ya kamata ku shiga gari ku zauna tare da mutane ko? Dan hanga mana ko za a samu wani abin yi. Ko me ma ku samu mana. Tunda kun ga nan dole zaman da muke kuma ba wanda ya kama mana aiki. Kuma kun san abinci dai mu muke ci da kanmu ko ba haka ba? A tunanina kawai ku shiga cikin garin nan. Ku zauna tare da mutane ku fuskanto mana wani abu. Ko me ma ko ba haka ba?
Na ji mai gida.
Duk abin da kuka samu mana yayi, ko mai kyau ko mara kyau mu muna so. An gama. Shine.
An gama. Ba matsala.
Dan mun tsaya kawai sai dai mu ta kallon juna kawai ba wani labari. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya kai shi ne. Ku shiga gari kawai ku zauna tare da su. Ku samu mana ko mai kyau ko mara kyau ko muna so. An gama.
Hafsatu! Hafsatu! Abdul! Ko ba kowa gidan ne?
Baba.
Ina baba ka take je ne?
Ta tafi nan maƙota ta je karɓar haihuwa ne.
To, Allah ya sauke su lafiya.
Baba ga wata takarda.
Eh.
Wai ta ce in ka zo in baka, wani ne ya turo idan ka zo sai a baka.
To shi kenan.
Sako daga Ibrahim ɗan gidan Hajiya Zainab zuwa ga babban makina wanda na fi tsana a duniya, wato Malam Habu da Hajiya Zainab da kuma Malam Sama'ila.
Ina so in sanar da kai, ku tanadi likafaninku da kuma har abincin 'yan zaman makoki. Nan kusa za ku tanada saboda kun kusa ziyartar barza'u. Ina so ku sani watan ajalinku ya riga ya kama. Ina faɗa maka cewa na barka lafiya, sai Allah kuma ya haɗa mu. Ni ne Ibrahim naku mai shirin kashe ku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ismail?
Ina mata gida?
Ba
Zuwa ne in sallama da kai, Allah ya kaddara saduwa. Wai wala la.
Ismail?
Na? Na?
Lafiya ne?
Ina fa lafiya? Yaron nan ne ya aiko da takarda zai kashe ni.
Kai ma aiko maka ne?
Eh.
Ka ne ka tawa.
In saurara ko da magariba ko da isha ko da menene zai zo.
Idan ka ji munanan kalaman da yaron nan ya a cikin takardar nan, wallahi kare ba zai ci ba.
Yaro ya san komai, ya ce ya san komai, ya gane.
Yanzu kwanan gida zai yi kuwa?
Ba zai yiwu ba.
To zai Ismail me ya mafita?
To, mafita daidai ce. Duk inda muke muna tare. Ko bi ta fi ɗaya, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ai maganin shege karan maguzawa.
To yanzu me mafita kenan?
Abin da ya kamata mu yi, duk inda muke, ba ma gida, ba ma waje, ba ma daji, ba ma kasuwa, ba ma maza.
To ai wahala ta
To ya za mu yi? Sai ka tsaya kashe ka ran nan fa ɗaya ne. Ai da kaken gaskiya sai bata.
Kowa ce ya ji gaskiya na ne. Yanzu hajiya, kamar ni a garin nan ce yau an waye gari a matsayina na limamin garin nan, eh, ga Ismail Ladan, a ce mun kasa kwana a cikin gidajenmu sai tare da 'yan banga. A wajen 'yan banga ba muka kwana.
Haba, haba, habu. Ai gwanda ku, naku mai sauƙi ne. Ni da a gaba na kirikiri ya gaya mini gagaga, ya kalli tsabar idona ya ce in shiga taitayi na zai kashe ni. Ba fa wani abu ya ko kuma ko ta takarda ko wani abu sako ya turo mu ba, a ido na fa wannan yaran.
Ga waya kina riƙe na. Shi ne?
Shi ne. Ina ba zan ɗaga ba.
Dan Ki daga, in ya sake bugowa ki daga.
Allah, Allah ki daga. Ki daga mana hajiya.
Tuna na ce da yaron nan ga yadda za a yi. Kika ja.
A'a, ba zan ɗaga ba fa, idan na ɗaga kuma na san me zan ji, dan Allah ku rabu da ni.
A'a hajiya, daga hankalin mu ya kwanta. Muka sani ko tunani ne ya dawo masa, hankali ya zo masa, ya gane abin da yake ba daidai ba ne. Dan Allah ki daga.
Ni ku rabu da ni.
Daga mu ji menene. Allah sa da dama ce.
Daga hajiya, shi ne.
Ka ku shi ne mana, shi ne shi ne shi ne.
Hello Hajiya, duk inda kuka shiga ina kallon ku, kuma ku ukun nan kun shiga uku, don abin da zan muku gwara a sa ku a kurkuku, don nan da kwana 3 kuna cikin kabarin ku.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, hello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ji kamar yana cewa ku biyu zai kashe.
Hello. Hello, hello, hello.
Banda ne ko?
Ka gani ku kusa na daga ku gani ko? Na ga ku ya kashe mana. Abin da ya ce nan da kwana 3 mu uku sai mu shirya. Sai mu ba ku lahira.
An gaya ma ni lahira zan je, ni ba inda zan je. Na nan duniya, in za ku tafi ku kama hanya ku tafi.
Ina lahirar nan.
Ba ni ban shirya zuwa lahira wallahi.
Waye ya shirya?
To ni gaya maka an kai na shirya zuwa lahira.
Eh, waye ya shirya? Amma wallahi ko wallahi tallahi wannan yaro mu jaraba har ina yanzu ya mutu zai da rashin da matsala. Yanzu ba za ku sha ko lemon ba ma don Allah da Annabi kafin a gama abinci. Ku dan sha.
Ya wake ta lemu ne. Ana magana rai, ana magana ce ta rai kina ta lemu.
Ko kafin a gama abinci ai ku ya.
Ko za a ci hajiya ga mu cikin wannan hukumar da muke ciki. Ni ba shi zuwa lahira ba wallahi. Sai dai kai Ismail za ka sha.
Ni a gidana ma ko kuma ya gagare ni da kosai, tun da ka gani ma yan koko da kosai ne ban karya ba. Ai abin ne ya kai illa gagara.
Yanzu to yaya za mu yi, ina za mu gudu?
Ina za mu gudu?
Ismail, kai ne shawara.
Kabiru.
Na'am baba.
Aiki kenan, rakiyar ta isa haka. Tunda ka gani yanzu na zo bakin titi.
Na haka ne baba.
Ya ake ciki ne? Naga kana so sake ya bana san da bayani ko?
Haka ne baba.
Kaga abin da za a yi. Ungo.
To baba.
₦100, 300 a yi cefa ne. 100 a sai mun kamu. Babu ka tace kamuna ya ƙare. Ka ji ko? Sauran 100 kuma ka je ka sai wannan abin nan ɗin wajen mai nama, a baka nama 50 50, kuma ka sai littafin da kake magana. Ka ji ko? Yawwa, je ka, na gode. Zan je Nasarawa, zan dawo.
To shikenan, sai ka da Allah ya
Madalla. Kakka manta fa, 100 nama, 100 kamu. Ka ji ko? Yawwa.
Allah ya daɗe.
Aha. Sauran 300 kuma na cefane ne. Je ka.
Sannu baba.
Yawwa, sannu yaro, kai amma dai ba.
Baba, kana cin goro ne?
A ina ci, babur ɗin nan naka akwai daɗi.
To baka goro mana baba.
Ba ni yaro.
Ga shi baba.
Madalla, kai irin wanda nake so ko namijin goro.
Allah baba.
A
Ban tona baba.
Wannan goron naka yana da kyau.
Sosai baba, ai wannan na oda ne.
Gaskiya kuwa.
Na gaya maka tun daga inda aka samo goron nan za ka yi mamaki.
Allah sarki yaro.
Sannan ka baba. Yawa baba.
Yaro. Yaro. Baka da ruwa.
Kaɗan ka gani yayi, za ka ga yaro. Ba yaro ba? Yawwa, daidai kenan. Aka ci kaniyar ka yanzu nan. Ba kai liman ba? Ko ladan ko? Za ka gani ai.
Eh, ba abin da ya faru ne.
Malam lafiya? Kana bacci na ji kana ta ihu haka?
Wallahi mafarkin matsiyacin yaron nan ne. Wai ya kashe Hajiya Zainab da 'ya'yanta. Ya kashe Ladani da 'ya'yansa baki ɗaya. Ya kashe ki, ya kashe yaro na.
Inna lillahi wa
Ya zo kai da ake da na farka. Baki ji kai na ba yadda yake sarawa yanzu.
Anya malam. Ba wani abu kuka yi wa yaron nan ba yake ta bibiyan ku. Ku kaɗai fa na ga yana yi wa wannan abun fa malam.
Kin ga irin tsiyar ta ji ko? Kin fara halin naci ko? Ina ruwanki? Wai ke kaɗai kika iya zance ne? Me muka ba banda wa'azi da muke ba? Eh? Wa'azi kawai muke ba. Ko ma menene dai wallahi burinsa ba zai cika kaina ba. Na fi ƙarfinsa, na fi ƙarfin ya kashe ni.
Insha Allah malam.
Kuma zan ɗauki mummunan mataki a kansa. Matsiyaci kawai. Je ki ma Hajiya kawai ki je.
Allah dai ya kyauta. Allah ya ba da haƙuri. Ana wannan masifa da yawa take. Subhanallahi.
Kamar yadda kai mafarki cewar zai kashe ka ko? To in muka yi wasa tabbas sai ya tabbata da gaske zai hallaka mu.
Haka ne. A cikin wannan mafarki da kai, amma ni ba ne ko?
Ko ai kai ne na biyu har da iyalanka baki ɗaya.
Waye na farkon?
Ai ke ce da ɗaya Hajiya da 'ya'yanki duka.
Ni?
Eh?
Wannan dai da son zuciya a cikin mafarkin nan naka wallahi.
Ina zuwa bari ya gama da ni tukuna. Yanzu abokina ka rasa wanda za ka yi mafarkin an kashe shi sai ni?
Ko ai ba son raina ba ne.
Gaskiya ne.
Ba son raina.
Ka tabbatar ya kashe ni?
A ai ni ne kawai zo kaina shi kenan.
Tsaya tambayar da zan ma.
Au.
A gefen kwata ne ko a masallaci?
A wani kogo ne wallahi, wannan da ya ba kyau kai dai Allah ya kiyaye Ismail.
Na yi kalmar shahada da zai kashe nan?
Kalmar shahada.
Ba cika da ita ba?
Ai ihu da ihu ka ce.
La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un.
Amma ni dai na samu na yi ai.
Ba Hajiya.
Kar ka mun musu kai ka
Ai ni ne kaɗai da Allah ya fitar kawai ya zo kaina na farka.
Ka barka.
ya fitar.
Eh?
Kai ma dai ba kai kalmar shahada ba.
To ba auren mutu ba.
Yayi haka ne.
Ai duk ba mu mutu ba dai kai za ka.
To me mafita yanzu?
Mafita kurin tunda abin ya zama haka. Ka kashe makashinka kafin ya kashe ka. Kill your killer before your killer kill you.
To gaskiya Ismail, wannan magana ita ce abin da za mu dogara a kanta, ita ce abin yi. Ko ba haka ba Hajiya?
Kun san me?
A'a.
Ku bar komai a hannuna.
Za ki iya?
Ko?
Tunda ya ce shi zoman bana ne.
Eh.
To za mu je mu nemo karan bana ya mana maganin shi.
Malam Habu, ya kake gani?
Ai abin da za a yi kenan.
An gama. Hajiya, idan bai aka jinkiri ba, za mu ji kira a kiyama.
Allah ya daba za mu ji ba.
Kira a kiyama.
A, to, in kika jirkinta ba ki sa a yi da wuri ba.
Wa, kamar yaya zan iya na ce za mu nemo karan bana ya mana maganin shi. Me zai hana?
Kenan?
An gama?
An gama.
Kar ba zo da sakaci.
A ha sakaci?
To waye zai sakaci? Waye zai sakaci?
Wani sakaci ba daɗi.
Ai mu wa kanmu sakaci kenan ai.
Ka ji abin da ya faru kenan.
Kwantar da hankalin ki Hajiya. Kin kawo kukan ki inda za a share miki hawaye. Mu ba zai gagara a wajen mu ba.
Da ko kai ka tsugunna ka haife shi in yana ƙoƙarin hallaka ka, ai wanda kai ka aika shi.
Gaskiya ne.
Ga wannan saƙon suna ciki gaba ɗaya.
Na gode Hajiya. Nan ba da daɗewa ba za ki samu labarin mun aiki.
In kuma kana buƙatar wani abu sai mu yi waya ka faɗa min.
An gama.
Kashe ni za su yi ba mana karkare na mana. Kashe ni za su yi ba
Idan ba ka faɗa mana gaskiya ba, haka za su ta dukan ka har sai ranar da ka faɗa. Kana ji?
Ni dai ranka daɗe, ko Ƙur'ani aka bani zan rantse a kan yaron nan ba shi da laifi Ibrahim.
To, muna jin ka baba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya. Kin ƙaraso?
Na ƙaraso.
Tuntun nake sauraron zuwan ki wallahi.
Lafiya ne ban gane ka ba.
To, ni na gane ki. Hajiya, na daɗe ina muradin ki. Kuma har ga Allah ina so in ya yiwu ya zama da sanadin aure tsakaninmu da ke.
Aure?
Insha Allah.
To, zan je in yi tunani, zan yi shawara tukun.
Ina ga miki cewa kuma idan kin yadda din kin yi shawara auren nawa, daga an ɗaura auren za mu tafi Saudiya insha Allah.
Eh?
Insha Allah.
Da gaggawa haka?
To shikenan, idan kin yi shawara kya kira ni, ina warkin baki lamba ta.
Kai.
Kya saving din. Lambar kenan.
To wa zan sa?
Sunana Alhaji Umar Seki 7.
To sai an jima.
To ina sauraron ki. Na gode. Sauka lafiya.
Allah ya sa.
Yana shiga sai.
A'a, baki ne?
Ke jira.
Eh, Allah ya hagu. Kamar ne sannu?
Yawwa sannu.
Zai. Tuntuni muke jiran ki ai.
Wallahi kan kun gani ina kan hanya ta ta dawowa na haɗu da wani Alhaji ya tsaye da ni a hanya.
To.
In gaya muku Habu, Sama'ila.
Na ji.
Aure ya ce.
Ke kuma kika ce mami?
A amsawa na yi.
Ka ji fa Ismail.
Na ji. Tafiya zaki ki baro? Haba zai.
Haba zai. Muna tare muna bariki tare, mu cuci wannan, mu saci wannan da ke kuma yanzu yau rana ɗaya ki sai ki tafi ki bamu. Kin mana adalci kenan? Ka ji fa Ismail.
Na ji.
Ba zai yiwu ba.
A'a. Yanzu ku ba ma abin farin ciki ba ne ba a gare ku zan yi auren?
To wani abun farin ciki mu ina za mu saka mu?
To mun ta ta'annati kenan, mai ta zama kenan, muna ta sabon Ubangiji kenan. A'a, ina za ku saka kanku? Ai ni na ɗauke ku zuciya ɗaya wallahi kamar ƴan uwana ku duka. Don haka duk inda na aure ina tare da ku, in ban zauna tare da ku a guri guda ba to insha Allah za ku ringa zuwa guri na jifa jifa.
Ka ji ba Ismail.
Ba zan saurara muku ba, ba zan ƙyale ku ba, domin idan aka ƙyale ku aka sake ku kun ringa ta'annatan nan kenan.
To ina zuwa. Akwai ɗan sakin hannu ne a wajen sa kike gani?
Kai babu, ni na soma banda abin ka Sama'ila. Habu da wannan.
Da kuɗi? To shi kenan. To abin da za a yi, idan kika je gidan mijin, kike ƙoƙari kina sato dukiyarsa kina kawowa muna ajiyewa, muna biyan bukatun.
Gaggawan me kake yi? Ka ji fa daga ɗaura auren fa ya ce fa zai kai.
Sannan bugu da ƙari, duk fa abin da za ki yi zuwa wani ɗan lokaci ki samu abin da kika samu a nan haji kwana biyu mu aika shi barzakh kawai. Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Na ce haba da Allah, duk gaggawan me ake yi? Mutumin da bai yi kyashi ba, bai bakin ciki ba, daga yin aure fa ya ce fa haji, kaga nan gaba kuma ku sai na neman muku naku kuma sai kun ji sai ya kai.
Hajiya, kafa mu tura mota fa a ban mu da hayaki.
Na kun taba tura na barku?
To ki
Kun taba tura na ce fa na ɗauke ku amana kamar yan uwana.
An gama.
Yanzu kuma sai mu yi ka irin wannan maganganun.
Muje.
Ai albishir jin daɗi ne wannan yanzu.
Kenan gurin.
Tunda za ku taya ni da
Amma fa ki fara jika mu fa. Fara jika mu fa. Mu fara ganin yayyafi. Shi ne za mu san da hadari.
Yawa, wannan gaskiya ne.
Aha.
Wallahi Sama'ila ban san me ya ƙara lalata ka haka ba da san abin duniya.
Mu yayyafi dai. Shi ne za mu san da hadari.
To ba za a yi ba. A don mama kun same ni inda wata ce kun isa ma abin mama da kuke yi, kuma dan na ce mama na ɗauke ku kamar ƴan uwa dan renin waye ba mama ya kamar Sama'ilan nan ya fiye abin nan sai mun hana ma billahi lillahi ko in ne aure na bace kun za kun san inda nake dan renin waye.
Jabir kenan.
Alhajin Allah.
Kai.
Mai gida ta koyi.
Kai, na ɗauko gajiya.
Allah ko?
Wallahi.
Sannu.
Uwar gida kenan, sarautar mata. Abun alfahari na, abun ƙaunata. Gudan jinin zuciyata, ina bala'in san ki wallahi hajiya.
A'a. Haba Alhaji, kar ka sa kai na ya fashe.
Ina da wata magana da nake so in gaya miki. Wato saboda ƙarfin magana nan na kasa gaya miki ita. Don ba na so ranki ya ɓaci.
Kai, Alhaji kenan. Shekara 3 muna tare baka taɓa ɓata min rai ba sai yau. Dan kana da wata magana kana son ka gaya mun? Ni dai in gaskiya ne ka fito kawai ka gaya mun abin da yake ranka.
To shikenan, tun da kin faɗi haka. Hajiya, kin ga shekarar mu 3 baki taɓa haihuwa ba. Shine nake tunanin da zai yiwu sai nemo miki abokiyar zama, wato kishiya kenan.
Ayyurri!
Alhajin Allah. To sai in ce Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Ni da ita ma in ta zo, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Na ɗaya kenan. Kuma na biyu, dama ina so dan yi maka albishir. Kaga tun da kai tafiyar nan wata 3 ban ga al'adata ba. To shi ne dama yanzu nan nace bari mu sanar da kai, ka ban izini in je asibiti in bincika in ji shin me yake faruwa. Na jinkirta ne dama ina son ka zauna ka huta ka ci abinci tukunna. Sannan in furta maka. To kai ka tado da zance yanzu har na furta maka.
Yanzu kina nufin kina da juna biyu kenan?
Alhaji kenan, ka sa ni na ji kunya wallahi.
Alhamdulillah, shukran laka ya Allah.
Allah. A'a, shi ne nake son dama. Don haka nake son in ka zauna ka huta in tambaye ka izinin da zan je asibiti in binciken shin me yake faruwa. To kuma sai ka bullo da wannan zance.
Alhamdulillah. Na farko kin san shi ciki duma ne.
Haka ne.
Na miki izini ki je ki ga likita. Dukkan bayanan da yake gaya mun. Allah ya sa mu dace. Magana ta biyu kuma, muna zaman lafiya da ke, ni dama matsala ta da ke rashin aihuwa. Tunda Allah ya bamu, wallahi wancan kishiya ta sha kurmunta.
A'a, haba.
Na fasa.
Haka nan da gaggawa?
Wallahi na fasa.
Da san ce maza lalle kuna da ƙoƙari. Daga wannan kuma shi na ka janye?
A na janye.
Hajiya, bisa yadda bincike ya nuna mana, ba za ki taɓa haihuwa ba. Saboda kin yi amfani da ƙwayoyin hutun haihuwa kuma har sun kai ga sun taɓa miki mahaifa. To shi yasa kuma da bincike ya nuna ba za ki taɓa haihuwa ba.
Wai Allah na. To yanzu likita ya zan yi? Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah.
Hajiya, yayin da dai binciken ya nuna kenan, Allah ne mai ba da haihuwa ba ni ba, don haka ki fawwala ma Allah lamarin ki kawai.
Dan Allah ka taimaka min likita. Wallahi mijina saki na zai wallahi. Idan yadda an ƙara jan lokaci ban haihun ba.
To Hajiya, kina ta in taimake ki in taimake ki, ni ta wace hanya zan taimake ki, Hajiya?
Da ni ina nufin ka rubuta min ina da ciki wata 3 a binciken da kai. Idan na kai mishi ya gani shi kenan. Kaga sai ya ajiye maganar damuwar rashin haihuwan ko?
A gaskiya Hajiya, wannan ya saba ma dokokinmu. Gaskiya.
To, dan Allah dan annabi likita ka taimake ni. Dan Allah dan annabi dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka taimake ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sai ya sake ni idan ya ga an kuma jan wani lokaci ba yi ban haihu ba. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka.
Shi kenan Hajiya, zan taimake ki. Zan taimaka miki tunda kin ce kina son zama aure.
Eh.
Zan taimaka miki.
To.
Amma fa za ki ba da ɗan na ruwa.
Likita kenan. Ai dan na ruwa kuma ai kaɗan ne, wanda dai ka ce da na lemo ba komai idan ta haka ne insha Allah.
Ba damuwa Hajiya, to ai ku manya ne ai.
Allah ya sa a ba komai ai.
Ba damuwa. Me za a rubuta miki haka yanzu?
Ina da ciki wata 3.
To amma Hajiya, ana wata ga wata.
Eh.
Yanzu na rubuta miki takarda na wata 3, nan da wata 5 kuma ya yi tsammanin haihuwa ya ga shiru ba.
Eh, daga nan kaga sai in ce mishi ina da ciki wata 3. Kuma bayan tafiyar shi da wata 1 ne bari. Kaga shi kenan ko?
Gaskiya. Good idea. Haka ma ya yi kyau. Ba da hajiya.
To, likita kenan.
Me ya Hajjaju?
Kuma ko da shan ruwa sai dai ko lemo ko?
To ya za a yi Hajiya? Kin san abin ne ai sai a hankali.
Haka ne.
Yawwa. Ga sha.
Ga takarda.
Bismillah. Hajiya, alhamdulillah.
Allah mun godiya.
Wannan takarda ta likita ta tabbatar mun cewa kina da juna biyu.